Taslim kashi na 19. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, mun dakata ne daidai inda to na ji zan ba ku shikenan, shikenan antina. Wayarta ne ya fara ringing, ta je ta ɗauka da sauri don ta san Mashi da ke kiranta a lokacin. Ɗagawa ta yi ta sa handsfree. "Friend, ya zo ne?" "Ya zo. Yanzu nan ma ya tafi. Hope dai baki kwafsa ba ko?" "No, ban kwafsa ba." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. "Hope dai baki kwafsa mana ba." "No, wallahi ban kwafsa ba." "To yanzu dai ya kuka yi da shi?" A nan ta kwashe komai da komai ta faɗa wa Fatima, ki ce har da ɗaure fuska. Har da ɗaure fuska. Bar tsinanne. Taslim kuwa da sauri ta tashi ta karɓi wayar daga hannun Fatima. "Mashida, kina ji na? Taslim ce." "Ina jin ki, anti." "Na ji yadda kuka yi da Izuddin. Kin san mai zaki min?" "A'a, ina so ki kira shi dan Allah ki bashi haƙuri, sai ki ce masa gobe zaki zo gidansa. Daga nan sai ya kawo ki. Ki duba ni. In ya so sai ya kawo ki ki duba ni. In ya so duk yadda kuka yi da shi, dan Allah ki faɗa min, ni kuma zan gaya miki abin da za mu yi. Ki gaya masa haka fa, kar ki gaya masa, kin ji? Kin fahimce ni yadda nake nufi ko? Za ki ce mishi za ki zo wajen shi, daga nan zai biyo da ke, za ki duba yar taki, haka za ki sanar da shi." "To shikenan anti, zan gaya miki duk yadda muka da shi insha Allah." "Okay, sai na je ki. Da mu yake zancen ai." Ta kashe wayar. Fatima cike take da doki ta ce, "Anti, wani plan ne da ke fatan ki faɗa min dan Allah in ga ko irin namu ne nima." Matsowa da kunnuwan da ta yi. Magana ta dinga yi mata a kunne wanda ni ban san me suke faɗi ba. "Wow, antina, idean mu ɗaya wallahi, zai ci ubansa, goben nan za mu ɗau fansa. Anti, kin san da ina da hali abin da za mu ƙara masa wallahi ya ji zafi akwai." Girgiza kai antin ta yi, "Ban sani ba, sai kin faɗa. Wallahi dama Elbrahim ne ya ba mu haɗin kai. Dama Elbrahim ne ya ba mu haɗin kai ya zo gurin Abba a matsayin Izuddin. Allah kuma ya sa ku daidaita. Ku yi auren ku wallahi, tunda aminin sa kan shi ne, kin ga wallahi yake yana auren ki zai ji bakin ciki. Wallahi zai iya kamuwa ma da hawan jini ya mutu. Zai kuma ji zafin abin da Ibrahim ɗin ya masa." Fatima, na san haka. Sai dai kan Ibrahim ne ya nemi ya gabatar da kansa a matsayin Izuddin. Ni na ƙi. Kash anti, kin kwafsa wallahi. Wallahi baki san da yadda nake ji a raina ba. Da yana da uba raye ba, da da kansa ma zan fara ɗaukar fansa, wallahi da baban shi za mu haɗu. Amma da kin ba Ibrahim ɗin haɗin kai ma, ni na san wallahi da sai Izuddin ya ji haushi. Akwai dalili Fatima, akwai dalilin da yasa ban amince mishi ba. Amma bari Abdul ya zo tukunna, duk yadda muka yi da shi zan faɗa miki, sai mu san yadda za mu yi malamarin. To shikenan antina, na ƙagu gobe ta yi wallahi mu ci uwar Izuddin. Yauwa anti, gobe da safe zan raka ki salon ki gyara gashin ki, kin ji? Na me kuma? Is part of our plan, aunty. To ai shikenan, Allah ya kai mu gobe. I'm glad to have you as a sister. Murmushi ta yi, "Anti, bari na zubo mana abinci." Ta fice daga ɗakin domin ta kawo musu abinci. Elbaran ƙarfe 5 da mintuna 30 ya fara gwaje-gwajen kayan da zai sanya a jikin shi domin ya je gare ta. A ƙarshe wasu ƙananan kaya ne ya zaɓo daga cikin suturan shi. Farar riga mai ɗan ratsi-ratsin baƙi a jiki, sai baƙin jeans, ya ajiye su a gefe. Don tun da yake zuwa gurinta a matsayin Elbrahim da manyan kaya yake zuwa mata, bai taɓa zuwa mata da ƙananan kaya ba. Yau da zai je a matsayin Mangal zai sa ƙananan kaya ne. Taslim ko shiryawa ta yi cikin doguwar riga red mai adon golden a gaban rigar, sai mayafi da ta yi rolling ɗin shi red and gold. Ba ta yi makeup ba, sai iya dai web sleeves kawai ta shafa. Haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa ba gaira babu dalili. Yau za ta yi kon protein ɗin mayanta. Ana idar da sallar magariba ya kira ta ya ce mata gashi nan ya iso yana ƙofar gida. Basiru ta saka ya kai shi ɗakin saukar baki a lokacin. Ya kai shi ya dawo ya ɗauki farantin da ke ɗauke da kayan motsa baki ya kai masa. Elbrahim haka kawai ya ji hankalin shi ya tashi, yana ta tunani kala-kala yadda Taslim za ta yarda da shi in ta fahimci cewa shi ne.
Tashi yayi ya juya wa ƙofar baya. Ita ma Taslim kusan hakan ne, tana tunanin ko ya kamannin Abdul ɗin zai kasance oho, tunda take a rayuwarta bata taɓa sanya shi a idanuwa ba. Ko ma ya yake za ta iya zama da shi, ta ɗaukar ma kanta wannan alƙawari, za ta kula da shi. Fargabanta idan ta gaya masa gaskiyar abin da ya faru da ita a rayuwarta, shin zai iya aminta da ita? Zai yarda da ita haka? A haka ta ƙarasa ɗakin saukar baƙi, jikinta a sanyaye. A bakin ƙofar ta tsaya ta zuba wa bayansa ido, tun daga kan kwatancin gashin kansa har izuwa ƙafarsa mai kyakkyawa. Wow, amma fa Abdul daga gani ya haɗu. Sirrantan muryanta ta yi, ta yi masa sallama, amsawa ya yi tare da juyawa, da wani irin murmushi akan fuskarsa ya juyo. A'a, Ibrahim kai ne a nan, amma baka min waya zaka zo ba? Na ɗauka baƙona ne ya zo haka, baka gan shi ba? Bai ce mata komai ba in ban da murmushi da yake ta yi mata. Please, minti ɗaya ina zuwa. Ina ga Basiru bai shigo ba da shi ba. Tana ƙoƙarin juyawa ta tafi domin a shigo mata da baƙon nata. Taslim ya kira sunanta da ainihin voice ɗinsa. Cak ta tsaya ta yi saurin juyawa tana kallonsa. You don't need to go anywhere. Abdul Mangal is here. Where? How? Please, kana confusing ɗina. How comes? Kai min muryan Abdul. Murmushi yayi da ya ƙara fito da zahirin kyawunsa. Ya taka ya je gabanta. Kin yi alkawari ba za ki yi mamakin ganina ba? Ni ne Abdul Mangal. Heartbeat. Ja da baya ta fara yi, hawaye na zubo mata. No, no, it's not possible. You can't be Abdul. Taslim, please, shigo ki zauna kin ji? Ba na so mu yi magana. Sakin baki kawai ta yi tana kallon sa tamkar wata doluwa. Please sit. Zama ta yi ta zuba mishi idanuwa, still dai bakin ta a buɗe. Zama yayi a ƙasan kafet ya tankwashe kafafuwarsa. Taslim, kar ki manta, ɗazu na ce miki in na bayyana kaina ba za ki mamakin ganina ba a matsayin ɓoyayyen masoyinki mai ƙaunarki. Na biyu, kin yi mini alƙawari za ki so ni. Na uku, kin yi mini alƙawari za ki aure ni. So batun ki mamaki ni ne Abdul bai taso ba. Wani yawu ne ta haɗe ƙut ta rufe bakinta, amma still dai bata daina kallonsa ba. Taslim, ki ce wani abu, kin zuba min ido kamar yau kika fara ganina. Dole na zuba ma ido dan ban gane storyn ba da kake ƙoƙarin ka yi mini. Tsaya ma tukunna, ina so ka yi mini bayanin yadda ka zama Abdul. Ina so ka yi min bayani. Yanzu ma kuwa. A nan ya fara bata labarin tun lokacin da yake son ta, da yadda ya so ya kare ta daga fadawa sharrin Izuddin, da yadda ya ɓoye namba yake mata thesis. Da ta rabu akan ta rabu da Izuddin ta daina kula shi, ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne, yana buƙata ya lalata mata rayuwa ne kawai. Tun da ya fara bata labari take kuka, yanzu dama kai ne Abdul, me yasa ka ɓoye min? Me yasa tun lokacin baka bayyana min irin son da kake mini ba? Taslim, kin yi nisa a son da kike ma Izuddin. Na faɗa miki a lokacin, idan na faɗa miki ina son ki a lokacin ba za ki saurare ni ba. Faɗa miki a lokacin ba shi da wani amfani. Kar kuma ki manta Izuddin abokina ne, amini na. Shi yasa kika ga in kika ce in bayyana miki kaina nake miki hanya hanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa tana dafe kai. Da ka bayyana min kanka lokacin, ka gaya min in halin Izuddin, wallahi zan fahimta. No, ba za ki taɓa fahimta ba. Ki riga da kin yi nisa, ba kya jin kira. Inda za ki gane tun lokacin da nake yi miki text, za ki ɗau hanyar rabuwa da Izuddin. Amma na zo a matsayina na abokin Izuddin na ce miki Izuddin halin shi ba masu kyau ba ne, ni ina son ki. Ta yaya za ki karɓi wannan magana? Hasali ma kamar ma ƙara shakuwa kuke in har na ce haka. Shi yasa ma na haƙura kawai na ci gaba da rainon soyayyarki a cikin rayuwata. Kuma ma a haka za ka aure ni bayan ka san komai a kaina, babu fa abin da baka sani game da ni ba. Ka san abin da na aikata tun da kai ganau ne ba jiyau ba. Murmushi yayi, heartbeat, sanda nake miki daga min dinillahi yake. Ba dan wani abu naki nake son ki ba. Wallahi ko a wani irin hali kike zan aure ki. I'm sorry to say, ko gurguwa ce ke, ko gurguncewa kika yi, ko makancewa, wallahi babu abun da zai ragu a sanda nake miki. Tunda Izuddin ya juya miki baya ma na ji kamar ƙaramin son ki.
Ƙara min shi ake yi, ana ƙaƙƙarawa, ana ninninka min shi. Karki doubting san da nake miki ko kaɗan. Tun da ya fara magana take kuka. So true love still there exists. Yes there. Tabbas soyayyar gaskiya tana nan, babu abun da ya kashe ta. Miƙewa ta yi, "I'm sorry Ibrahim, ba zan iya auren ka ba," ta faɗa cikin shishshekar kuka. Ai bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba. "What?" Ya ce cikin tashin hankali. "Ibrahim, ba zan iya auren ka ba, saboda dalilai da dama. Kar ka manta ka taɓa ganina da idanuwanka ina aikata alfasha. Abun da ka gani ba zai taɓa goguwa a memorin ka ba. Yanzu ma da nake magana na san kana ganina da abun da na aikata. Ta yaya za ka iya auren watsatsiyar wacce ta lalata rayuwarta? We are of two different. Ni da kai ba mu dace ba. Salihar mace ta dace da kai, ba wacce ta riga ta lalata rayuwarta ba." Ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. "Taslim, abin da ya faru da ke ya riga da fa ya faru, kaddara ce. Kina nufin ke kika tsara wa kanki rayuwa? Ni na san ba dan Izuddin shu'umi ba ne, ya kuma yi amfani da san da kike yi masa ba. Ba yanda za a iya ci galaba a kanki. Saboda haka dan Allah karki damu. Ba dan kin tuna min ba ma, yanzu wallahi ni na manta. Na ma manta da na taɓa ganin ki. Burina a rayuwa ma in ganki a cikin farin ciki da walwala kawai shine. Kuma I'm ready to do anything because of you. Kin ma manta kin taɓa haɗuwa da Izuddin, ki manta a rayuwarki, kin ji? Ki bani izini na shigo rayuwarki, ki so ni ko yaya ne, mu gina rayuwarmu cikin so da ƙauna, please. Ɗagowa ta yi tana kallon shi. "Please heartbeat. Kin amince?" Kiɗa masa kai ta yi. Wangale baki yayi cike da farin ciki. "Thanks, thanks heartbeat. Na gode, na gode. Amma akwai maganar da nake so in gaya miki. Dan ba na son mu gina rayuwarmu akan ƙarya. Akwai cousin ɗita Yusra da aka haɗa mu aure, farkon wata mai kamawa za a yi bikinmu da ita. Ni ma ban sani ba, ban san da sa ranar ba sai ɗazu. Tok dai na san da zancen auren, na so in bijirewa alhajinmu ya ƙi. To a lokacin ne na musu zancen ki. Duk da dai bana da hope ɗin zan same ki a matsayin matar aure, amma na gabatar ma iyayena da maganar ki. Da fatan ba za ki damu ba da hakan." "Ba komai, tunda dai ka amince za ka aure ni, ko a ta huɗu ne ma zan zo, na yadda. Ke ce ma ta farko a zuciyata." Yusra ma yarinya ce dan Fatima ta girme ta, ba za ta wuce shekaru 16 zuwa 17 ba. Gabanta ne ya faɗi. 16 zuwa 17 bajin ce kenan. Iyayenta sun yi ƙoƙari da za su aurar da ita yanzu. Da Abba ya aurar da ni a lokacin da ban rasa ma virginity ɗina ba. Yanzu dole dole ma ya fi santa a kaina. Hawaye ne suka fara zubo mata a lokacin. "Heartbeat, lafiya?" "Ba komai wallahi. Please ki kwantar da hankalinki, kin ji? Su Alhaji za su zo su nema min aurenki. Kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi. "Yawa ko kefa? I have to start going. Na san yanzu dukan Alhaji ya dawo yana nema na. To shikenan, sai mun yi magana. Love you heartbeat." Rufe fuskar ta yi da hannuwanta. "To mu je in raka. Tun da yau kunya ta kike ji, ni bara in yi miki rakiya." Har wajen mota ta raka shi, ta koma gida da gudu-gudu tana murna. Domin za mu iya cewa rabonta da farin ciki tun kamun su samu matsala da Izuddin. "Fatima, Fatima, Fatima, kina ina?" "Gani na anti." Ta fito da gudu daga banɗaki tana ƙarasawa, tana ƙarasa jan siket ɗinta. Hugging ɗinta ta yi, "Sister, ba za ki yarda da abin da zan faɗa miki ba." "What? Dan Allah faɗa min, wani albishir ne aka yi miki haka da yasa kika rinƙa ƙwala min kira haka? Ko Abdul ɗin gagarumin kyauta ya miki?" "Ina zuwa." Ciki ta yi, ta je wajen da aka shimfiɗa sallaya ta yi sujjadar shukur. Sai da ta samu mintuna 3 a haka ta ɗago ta koma wajen Fatima da ke ta binta da ido. "Zauna in baki labarin da zai baki mamaki. Tun ba a je ko ina ba Allah ya fara saka min." "Haba anti, ki bani labari mana, sai jami'ar rai kike?" "Allah ya bani miji nagartacce mai addini, handsome, ke komai ya haɗa. Abdul ɗin, you won't not believe it. Ina gaya miki waye, in na gaya miki waye shi. Ibrahim Aminu Izuddin shine Mangal." "Aunty, you don't mean it. Are you kidding me?" "I'm serious sister, but how comes? I'm confused." Nan Taslim ta kwashe komai ta faɗa mata.
Alhamdulillah ala kulli halin, aunty, I'm coming. Ita ma tashi ta yi ta yi sujadar shukur. Ta daɗe ba ta ɗago ba tana ta yi wa Allah kirari da godiya. Sai da ta samu kamar mintuna 5 kafin ta ɗago. Aunty, we need to celebrate 'cause this a good news. Komai yana tafiya exactly yadda muka yi planning. Kai Allah abun godiya, maji roƙon bayinsa. Sister, zo ki zauna ki ji abun da yake sakar min da gwiwa. Menene yake sakar miki da gwiwa? Ta yi sauri ta zo ta zauna a gefenta. Sister, Ibrahim fa an bashi mata. Wata cousin ɗinsa Yusra, har an sa musu rana next month za a yi bikinsu. Ni kuma wai daga baya ma sai a yi nawa. To me aunty, kar ki damu, in dai ƴan uwansa sun yadda ki je a ta biyu, ai ba kya da matsala. Kar dai ki bari hankalin ke tashi. Kar ki riƙe kita mana mu ci ubanta kawai in ta ɗaga mana hankali. Kar ki manta kina da ni. Duk wanda ya taka ki wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. A'a sister, ni ba tsoron kishiya nake ba. Yarinya ce fa ba za ta wuce shekaru 16 zuwa 17 ba ya ce min. Ƙyale-ƙyalewa da dariya Fatima ta yi ta ce ki ce ‘yar tatsitsiya ce kenan. Yanda za mu ji daɗin cin ubanta kenan. Har yanzu ba za ki gane ba. Sister, you know she must be a virgin and I'm not. That's why nake jin tsoro. Dole zai fi santa da darajata a kaina. An gani nake ma in ya aure ni ma zai iya min gori wata rana ma ya min wulaƙanci. A'a aunty, Ibrahim ba zai yi miki gori ba. Lura da zaki da yadda yake son ki. Batun virginity ki aje shi a gefe. Ai ya san abin da ya faru da ke. Ya ce ya ji kuma ya gani. So ki yi freezing zuciyarki. Ina taya ki murna da samun Ibrahim a matsayin miji and sweetest part of it abokin Izuddin. Wow, daidai kenan aunty. Wallahi yadda kika san an yi min bushara da gidan aljanna haka nake ji. Kin san yadda Izuddin zai ji zafi if he finds out you are getting married to his best friend? Can't wait to see these days. 'Cause duk da yaudarar ki yayi ba ƙaramin baƙin ciki zai kunsa ba. Dariyar farin ciki Taslim take ta yi, kuma fa haka ne. Aunty, bari na kira friend in bata wannan news ɗin ta taya mu murna, sai kuma mission ɗinmu na gobe. A'a, ki bari mu yi sallah tukunna mana. Kin fara gaggawa wallahi. To bari mu yi sallar shaf shaf. Au, sallar za ki yi ta shaf shaf? A'a aunty, ina nufin mu yi ta cikin lokaci. Aunty, bar ni kawai daɗi ne ya ishe ni wallahi. Ai kuwa kamata yi mu gode wa Allah da ni'imar da Allah ya mana, kuma fa haka ne, mu yi raka'a biyu na godiya ga Allah. Bari ni daina tashi dan ina biye miki sai dai mu shekara muna surutu dan ba gajiya zaki ba. Mashida kuwa suna gama waya da Taslim kiran Izuddin ta yi, sai da ta kira sau biyu ana uku ne ya ɗauka. Yana ganin kiran ta ya ƙi ɗagawa dan ba ƙaramin haushin ta yake ji ba, dan ya mugun sa rai da ita yau ta kwafsa masa. Ganin kar ya ƙi ɗagawa ta yi suspecting wani abun ne yasa ya ɗaga. Sweetheart, ina ta kiran ki. Ina ta kiran ka ka ƙi ka ɗaga. Why? Ta ce a shagwaɓe. Hararan wayan yayi. Bana kusa ne fa. Sai yanzu na ji ringing ɗin wayar na zo. Baby, gaskiya ka canza min. Wallahi ko fushi kake da ni ne ni ban sani ba. No, fushi? Fushin me zan yi da ke? A'a baby, this is not how you used to be. Well, tunda fushi kake da ni, zan zo har gida ma in baka haƙuri. You say? I don't get you. Nufina zan zo in same ka har gida gobe insha Allah. Sai da ya ɗauke wayar daga kunnen sai ƙara ganin screen ɗin wayar ya tabbatar da cewa ita ce yake waya da ita. Domin a lokacin bai yadda ba. You don't mean it. I'm serious, ta ce tana murguɗa masa baki. Wow, baby, I can't believe you are paying me a visit. A'a, why are you surprised? Haramun ne in na zo wajen sweetheart ɗina? Kai, wa ya ce haramun ne? Ai sai dai kan ma ki samu ladan zumunci. Baby, I really love you. Can't wait gobe ta in ganka. Wow, me kike son ajiye miki? Anything, ki faɗa min zan nemo ajiye miki. Za ka ci ubanka. Ta ce a hankali. Ba komai wallahi. In dai zan ganka, babu abin da nake da buƙata. Kai kaɗai kawai nake so.
Kai baby, yau fa kin canza min kamar ma ba ke ba. Ni ce mana. Dawa ce kawai dai ji ne kamar ma ƙara min son ka ake yi ne a raina. You don't mean it. Serious, gobe zan zo ma da a lot of surprise. Da ina baka ba za ka idan na baka ba za ka taɓa mantawa ba. Wow, baby, I can't wait to see tomorrow. Ina zuwa zan ƙara kiranki. Bari na yi recharging wayata. Okay. Ina zuwa zan ƙara kiranka, bara na yi recharging wayata. Okay. Ta kashe wayar. Kwarton banza, kwarton wofi. Za ka ga surprises ganin idanuwanka. Ta kira lambar Fatima, bugu ɗaya ta ɗauka. Da dama Allah Allah take kawai ta idar da sallah ita ma domin ta yi magana da ita. To, a nan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.